الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، ‘Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu yi abin da ya dace da rayuwanmu, ƙarshenmu za mu koma ga Allah. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa, "I'lamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zina." Ku sani cewa rayuwar duniya ba komai ba ne sai wasa, wargi, ado, alfahari tsakaninku da juna, ƙoƙarin tara dukiya, ƙoƙarin tara ‘ya'ya, kamar dai yadda za ka ga an yi ruwan sama, ruwan sama yabanya ta yi kyau, daga ƙarshe kuma ka ga duk abin da aka shuka kuma ya riga ya bushe, ya zamo karmami, ka gan shi ya zamo wato rawaya, ya zamo karmami. Sannan a ƙarshe, a lahira, mutum ya haɗu da azaba mai tsanani, ko kuma ya haɗu da gafara na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sani cewa Allah ya ce rayuwar duniya ba komai ba ne sai jin daɗi mai ruɗi, kada mu yadda ta ruɗe mu. An karɓo hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ƙara yadda da shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ita duniya zazzaƙa ce koriya, kuma Allah ya ba ku riƙonta, Allah ya sanya ku a cikinta domin ku raya ta, kuma Allah yana kallon ku ya ga yadda za ku yi. Saboda haka ku ji tsoron duniya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yi taka tsantsan a duniya. Ku yi taka tsantsan a duniya, haka kuma ku guji fitinan mata, saboda fitinan mata shine abin da, wato shine fitina ta farko da ta halakar da Banu Isra'ila. ‘Yan uwa musulmi, son duniya ko kuma son rayuwar duniya shine asalin wato dalilin dukkan wannan musibu da muke ciki. Ƙoƙarin tara abin duniya shi ya janyo muna wannan hali da muka tsinci kanmu a ciki. Hali na rashin tsaro, hali na rashin wato zaman lafiya, hali na ƙoƙarin yaudara da cuta da ƙwace da sauransu, duk son duniya ke janyo su. Saboda haka, mu sani cewa ita duniya hanya ce guda biyu kawai a cikinta. Ko dai ka bi hanya karkatacciya wanda za ta kai ka ga gidan nadama, ko kuma ka bi hanya miƙaƙƙiya wanda za ta kai ka ga gida na salama, gidan zaman lafiya, wato aljanna. Madalla da wanda ya riƙi duniya ta zame masa kamar abin hawa mai sauri domin ya isa gidan aljanna. To kuma lallai akwai nadama ga mutumin da ya saki jiki a duniya, yake zaton cewa duk abin da yake Allah ya yarda da shi. Yana ɗaukan Allah wa duniya wata aba ce, ya miƙe ƙafa, ya yi abin da ya ga dama. To lallai yana tare da nadama. Saboda haka mu sani manzo Allah ke cewa ita duniya kaman wato tsinanniya ce a wurin Allah. Saboda haka babu abin da yake alkhairi a duniya sai ambaton Allah da abin da ya jibinci haka, ko malami mai karantarwa, ko mai koyarwa, ko mai koyo a wurin malami. Haka ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya kai mumini wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar lahira, ya kai mai tsarkakakken zuciya, ka shirya kanka domin wannan tafiya, ka tanaji abin da ya kamata ka tanada domin wannan tafiyar da kake yi. Wannan tafiya kana ganin ta sassauƙa a duniya, amma tafiya ce mai tsawo. Idan ka bar duniya, yaushe za ka tashi alkiyama? To, saboda haka ka tanaji kyawawan ayyuka da kyakkyawan niyya. Ya ku muminai gaba ɗaya, ku ansa kiran Ubangijinku tun kafin rana wadda za ta zo babu mai iya juyar da ita, babu wanda zai iya raba ka da wannan tafiya. In lokaci ya yi, dole sai ka tafi, ba wanda ya isa ya hana ka. Wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ce da shi, "Ya ma'aikin Allah, ka nusar da ni aiki da zan aikata, Allah ya so ni, mutane ma su so ni." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da shi, Wato ka zamo mai gudun duniya, Allah zai so ka. Ka zamo mai taka tsantsan a duniya, wato mai cin halan, mai nisantan haram, to Allah zai so ka. Sannan ka guji abin da ke hannun mutane, ka daina nuna kwaɗayinka ga abin da ke hannun mutane, mutane za su so ka. Shi ɗan adam bai so a ce bani, kullum so yake a ce ungo, baya son bani. To da haka ka guji roƙo, mutane za su so ka. Wani mutumin kuma ya zo ya ce manzo Allah, ya manzo Allah, kai min wasiya. Manzo Allah ya ce, iyyaka wa tama, ka guji kwaɗayin abin duniya, fa innahu faqrun hadir. Lallai nuna kwaɗayin abin duniya, to lallai wani talauci ne da zai dawwama a jikinka. Kai kullum buƙata kake a baka. Allah sauke. Ya kai ɗan adam, yaushe ne wato kake ƙoƙarin tara wannan duniya, kuma kana kwaɗayin ganin cewa ka tara abin da ya fi na kowa, alhali nan kusa za ka rabu da duniyan nan, ka tafi ka bar abin da ka tara, sa'an nan bayanka me za a yi da wannan abin baka sani ba, waɗanda za ka barwa me za su yi da shi baka sani ba. To ka sani cewa dukiya taka ita ce dukiyar da ka ci, ko ka yi sadaka da ita, ko ka yi alkhairi ga ‘yan uwanka, ko ka yi alkhairi ga maƙotanka. To wannan su ne naka, amma dukkan abin da za ka mutu ka bar shi, kusan ba naka ba ne, bai da wani amfani a gare ka, sai dai ya janyo maka bala'i ma. To ka sani dukkan abin da kake gani a duniya ajiya ce da Ubangiji ya baka, ka yi a hankali mai neman duniya, arzikinka Allah ya riga ya raba kowa, ya raba wa kowa arziki. Abin da za ka samu za ka samu, abin da ba za ka samu ba wanda ya sai ba yadda za a yi ka same shi, kuma amma ajalinka tabbas ne, ajalinka tabbas ne. Duk abin da kake ciki zai gushe, mulki ne, wato wani kasuwanci ne, ko wani matsayi ne dai kake da shi, to duk zai gushe. Saboda haka abin da ka tara, ka yi ƙoƙari ka ga cewa iya abin da zai ishe ka ishi iyalinka, sannan kuma da abin da za ka taimaka wa mutane kuma ka yi sadaka, to wannan shi ne ya kamata ka sanya a gabanka. Ka ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa yake cewa, manzon Allah shi ne mai gaskiya kuma wato abin gaskatawa a cikin maganganunsa da ayyukansa baki ɗaya. Manzon Allah yake cewa ba talauci nake ji muku tsoro ba, abin da nake ji muku tsoro shine a sanya a shimfiɗa muku duniya. Mutum ka ga duniya a gabanka sai yadda ka yi da ita, kamar yadda aka shimfiɗa wa na gabanku. Da Allah ya yalwata musu arziki sai suka riƙa gasa a tsakaninsu, wannan sai ya janyo musu halaka. To manzo Allah ce abin da nake muku gudu kenan, kada a shimfiɗa muku arziki ku ganta ku riƙa gasa a tsakaninku, sannan kuma ku zamo halakakku kamar yadda suka halaka. Ɗan uwa musulmi, mun zo wani lokaci wanda dukkaninmu ba za mu kuɓuta ba daga laifuffuka da malamanmu, mafi yawan malamanmu sun zamo marasa gaskiya, sun zamo kamar dujal marasa gaskiya, ‘yan kasuwanmu sun zamo mayaudara, sa'annan masu riƙo da amanar dukiyanmu da jininmu sun zamo kamar kuraye. In an tara dukiya an ba su domin su tsare ƙasa, sai su raba dukiyar su ƙi sayan abin da ya kamata su saya. Wato masu tsaron duki, masu tsaron rayukanmu da jininmu, masu tsaron dukiyanmu sun zama kuraye, duk abin da aka tara, aka miƙa musu, ba za su yi amfani da shi yadda ya dace ba. Su kansu shugabanni sun zamo mayaudara, haramun ya yi yawa, halan ta zamo ‘yar kaɗan. To ku sani cewa dukkan nama, tsokan jikin mutum da ya tsiro daga haramun, to wuta ita tafi cancanta da shi. To mutumin da cinsa, abincinsa, abin shansa, suturansa, kai an ciyar da shi ma da haramun, komai haramun ne a jikinsa, sai yaya Allah Ubangiji maɗaukaki zai karɓi addu'anmu? A kullum muna ta addu'a, Muna ganin cewa kamar babu ci gaba. Domin duƙufa a cin haramun, kowa kai wa magana, idan mutum ya samu wata dama, duk abin da za ka faɗa sai ya ma tawili, ya yi ƙoƙarin tawili. Ɗan uwa musulmi, ba muna zargin dukiya ba ne, ba dukiyan aka hana tara ba, manyan sahabbai sun yi dukiya, sun tara dukiya. Muna jawo hankalin kanmu ne da cewa wato mu sani cewa dukkan abin da za mu tara ya zamo na halal ne, kuma idan mutum ka tara ka yi aikin da ya kamata, aikin da Allah ke so, aikin da al'umma za su rayu, za su ji daɗinka, a yaba maka. Ba ma nufin mutane su yi zamansu a masallaci kawai su yi ta zikiri, a'a, su bar iyalansu a cikin talauci, ba haka ake nufi ba. Kuma ba ana nufin cewa ka zamo kamar matacce a rayuwa ba ne. Matattu su ne suke sun riga sun tafi, sun bar ba ruwansu da duniya, duk abin da ke cikin duniya na alkhairi da musibu da bala'i duk bai dame su ba. Amma mu ba haka ba ne. Saboda haka abin da ake kira a kansa shine mu yi taka tsantsan akan abin da muke yi. Malace abin da nake kira a gare shi shine mu shirya wa abin da muke fuskanta nan gaba. Kada mu manta da mai yanke jin daɗi, wato mutuwa. Kada mu manta da mutuwa. Amma duk da haka kuma kada mutum ya manta da rabonsa a duniya. Mutum ya kyautata kamar yadda Allah ya kyautata masa, kada mutum ya zama mai barna a bayan ƙasa. Allah yana cewa wala kada ku ci dukiyar junanku a tsakaninku ta hanyar barna. Sannan mutum ya ce a Allah mai gafarta laifuffuka ne. Ku sani cewa Allah yana gafarta laifuffuka, amma Allah yana gafarta laifuffuka waɗanda suke tsakaninka da shi. Amma idan an tara dukiyar al'umma an baka, ka yi rubda ciki da wannan dukiya, sannan ka ce Allah zai yafe maka? Saboda me? Haƙƙin mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, matsiyaci shine wanda zai je lahira da haƙƙoƙin mutane, haƙƙoƙin nan kuma ya zama ba zai iya biyan duka ba, har a ɗauki zunubansu a ƙara masa, a ƙarshe ya tafi wuta. Wannan shine babban matsiyaci. Saboda haka mu yi taka tsantsan da abin da muke yi. Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya.